Wannan image yau ne da sahe a Maraɗi, kamar da aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro da ɗaliban jami'ar Maraɗi. A yau daidai lokacin da jam'iyyar PNDS Tarayya yau ne suke taron su na jihar Maraɗi. Wannan image daga cikin wasu sassa na titunan birnin Maraɗi inda ɗaliban suka kwantsama cikin gari, inda aka dinga ɗauki ba daɗi da su da jami'an tsaro, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. A yau kenan rana samedi le 22 octobre 2022, kaɗan daga cikin image.
Ta hanyar takardar da ya saka wa hannu a jiya Laraba 20 ga watan Oktoban 2022 ne jakadan Faransa a Nijar, Ambasada Sylvain Itté, ya sanar da shugaban ƙungiyar fafutuka ta Tournons La Page International Maikoul Zodi matakin soke takardar bizar da ke bashi izinin shiga ƙasar ta Faransa. Abin da ke nufin daga yanzu ba shi da 'yancin shiga ƙasar, ballantana ya gudanar da harkoki.
Lalle jiya da marake ne aka aiko mini wannan takarda, aka ce mini an soke wannan visa da aka bani da kai da kawo kyan a kasan Faransi. Suka ce wannan visa da gare ni na shekara guda sun janye shi. In na so ina so in tai Faransa, sai na zo wajen shi in tambaye shi izini, kuma in sun ga dama su bani.
Ko da yake takardar bata fayyace dalilan ɗaukar wannan mataki ba, ɗan gwagwarmayar na danganta abin da jajircewarsa akan maganar ficewar Faransa daga yankin Sahel.
Ayyuka da Faransa yake nan ga ba daidai ba ne, kamar a aiko sojawan su hakan ga a zube amma ba su amfani komi. Wannan muka ce ba mu yarda shi ba. Wannan bai hana kuma mu ci gaba da wannan gwarmawa da muka sa gaba dan Niger ya ci gaba, 'yan Sahel su samu incin kansu. Tun dai incin kan ne muke nan ga nema, paske suka ce sun ka ba mu independence, amma mun gano ba haka ba ne. Kuma zan kara faɗa musu, ba wannan ne zai hana ni in ci gaba da wannan gwagwarmawa da nake nan ga.
Sai dai wasu 'yan ƙasa na ɗaukar wannan dambarwa a matsayin wani rikicin cikin gida, wato tsakanin Faransa da wasu abokan tafiyarta na nan gida Nijar. Shugaban ƙungiyar Moshen Siraji Isa na da irin wannan ra'ayi.
Maikoul Zodi shine wanda hakika a shekara 2 da suka wuce ƙasar Faransa ta ba shi lambar yabo bisa ga ayyuka wa'anda yawa Faransa. A wancan lokaci mun zarge shi da leƙon asirin ƙasarmu. To hakika yau idan suka hana shi shiga ƙasarsu, sai mu ce to hwaɗa ce da ubangida da shi da yaron shi mai baka tallafi da ƙa'idodi. To idan akwai ƙa'idodin da baka cika ba, to yana iya taka maka birki. Yalla shi Maikoul Zodi din ya yi ba daidai ba.
A ƙarshen makon jiya ma gwamnatin Faransa ta ba da sanarwar haramtawa wata fitacciyar 'yar rajin kare muradun Afirka 'yar asalin ƙasar Switzerland da Kamaru, Nathalie Yamb, shiga ƙasar saboda zarginta da tunzura jama'a tare da yada aƙidar nuna kyama ga Faransa. Dalili kenan ake ganin soke bizar takwaranta na Nijar Maikoul Zodi tamkar wani matakin taka birki ga masu nuna ƙin jinin manufofi da tsarin siyasar Faransa a Afirka.
Yau Faransa aljanna ne, ban da wani kasa in ba Niger ba. Inda an soke mini nationality ne na Niger, zan ji ciwo, amma nan ga ni dan Niger ne, kuma na amince ni dan Niger ne, kuma zan ci gaba da zaman dan Niger. Tun rana fa ƙungiya international ne, kuma siyakin mu yana can a kasan Faransa, saboda shine ni nake zuwa Faransa, ba wai neman aiki ko wani abu ne nake zuwa nema.
Da yake yi wa wata kafar ƙasarsa ƙarin bayani, jakada Sylvain Itté ya ce ya lura Maikoul Zodi baya zuwa Faransa akai-akai, saboda haka yanke shawarar soke masa biza.
Jam'iyyar PNDS Tarayya ta gudanar da taron ta a Conseil Federal, wanda ya samu halartar President par interim na PNDS Tarayya Foumakoye Gado da coordinateur regional na PNDS Tarayya Kalla Hankourao da wakilan jam'iyya PNDS Tarayya na sassa na jihar Maradi, ma'ana shugabanni na shiyoyi daban-daban da ke cikin jihar Maradi. Taron da ya samu halartar hada abokan hulɗa na tahiya jam'iyyu kenan, abokan hulɗa. Wannan taro an gabatar da jawabai jawabai tun daga president na rikon kwarya, ma'ana president par interim Foumakoye Gado, har zuwa coordinateur regional Kalla Ankourao da sauran jigogi na jam'iyyar. Yau suka gabatar da taron su a nan cikin ƙwaryar birnin Maradi. Conseil Federal ne, taron jam'iyya na jiha na shirye-shiryen tunkara babban zaɓe wanda za a zaɓa shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya, wanda zai ci gaba da jagorancin jam'iyya kamar yadda yake bisa ƙa'idodin tafiyar 'yan Masu ra'ayin gurguzu, socialist.